Bismillah. Allahu Akbar.
An zo mai. Ɗan Alhaji Lawal mai fanti, Alhaji Sani mai fanti.
Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Wannan ba za ta iya magana.
Da godiya.
Ba za ta iya magana.
Abin da za mu iya cewa na farko dai, an zalunce mu ba tare da haƙƙinsa ba. Kuma da wanda ya sa da wanda kuma aikata, muna neman haƙƙinmu a wurin Allah, Allah ya mu sakayya. Dan ba za mu yafe ba, gaira ba dalili. Yawwa. An san ita mutuwa ɗaya ce, amma saninta na da yawa. To saboda haka tunda baya da haƙƙi, muna neman Allah ya bi mu haƙƙinmu. Ita kuma mai kare haƙƙin bil'adama za ta yi aiki akan abin da ya faru, da ba shi kaɗai ne ba, ba laifi suka yi ba, daman don haka a ƙirƙiro su. Shi ne gaskiyar magana.
Allah ya saka da alheri, Allah ya gafarta mishi, Allah ya haɗa ka da shi aljanna.
Amin, amin.
Muna tsaye ne kawai haka a wurin masallacin nan da abokanmu duka. To kawai ba mu ankara ba sai dai muka ji harbin.
Kai kana cikin masu zanga-zanga ne?
A no, dukanmu muna gida, ai duka 'yan nan unguwar ne abokan namu. Babu ko wanda ya fita waje. Eh, ina ɗan jin ciwon yanzu, amma kafin jiya ban jin wani ciwo sosai, amma yanzu ina jin ciwon gaskiya.
Ko magungunan da kake sha?
Eh, akwai magunguna.
Amma dai bai karya maka shi ba ko? Ba karya?
A, babu karaya.
To yanzu me kake buƙata ga hukumomi ko gwamnati ko ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam?
Eh to, ko da dai za mu buƙaci wani abu, shi abin da Allah ya ƙaddara ya riga da ya ƙaddara shi. Ko da wannan ko babu wannan abun sai ya faru. So za mu ɗauke shi matsayin ƙaddara. Sai dai idan muna da haƙƙi kawai Allah ya saka mana.
Ya sunanka?
Ɗahiru Kabir.
Ɗahiru Kabir?
Eh.
Ya faru da kai?
Eh to, mu dai muna nan cikin lungun gidan Dirbi sai suka yi harbi. Iya abin da aka yi kenan. Daga nan sai aka kai ni asibiti.
Bayan an kai ka asibiti?
Eh. Daga nan sai aka kawo ni nan.
Kai kana cikin masu zanga-zanga ne?
A'a.
To ina aka same ka har aka halbe ka?
Nan cikin lungun gidan Dirbi, har nan suka shigo ai.
Cikin lungu suka shigo?
Eh.
To sun shigo cikin lungun ne bayan an gama tarwatsa masu zanga-zanga ko kafin a tarwatsa su?
To, ni dai ban hita bakin hanya ba, gaskiya ban iya ganewa.
Shi abu duk yanda ya zo sai godiya ga Allah. Ƙaddara mai kyau da mara kyau, kuma kowa da yanda Allah ke ɗoro mai ajalin shi. Sai dai mu ce mun gode ma Allah. Wannan yaro muna da kyakkyawan zato kan shi, saboda muna da tabbaci yaro ne natsattsen yaro, bai da wata damuwa. Ko lokacin da wannan ibtila'i ya same shi, muna nan ƙofar gida ya tashi ya tafi cin abinci. Akwai wani layi wanda ake ce ma layin Jakai, wanda daga shi zaka fito ƙofa. Akwai wani gidan fenti na nan wanda tsakanin shi da ma bakin hanya zai kusan mita 100. To akwai wani gidan abinci nan, nan suka zaune da shi da abokin shi. Kusan su uku suna cin abinci. Lokacin da mutanen nan suka taho, yara sun koro yara har sun wuto ƙofa. Shi yaron wanda suke tare, wanda ibtila'in shi bai samu ba, shi ke ba da wannan labarin. Ya ce har sun wuce sai suka sake dawowa.
Daga ƙofa kana hangen layin. Suka hasko layin, ba abin da ya yi, akwai wani daga ciki ya ce gajere ne, ya duka sai da ya halbi uku. Shi wannan yaro shi baya ma ya ba da, saboda ta bayan shi ta samai ta hita ta gaban shi. Muna nan zaune sai muka ga yara da gudu. Muka ce, me ke faruwa? Ku matsalar ku kenan, duk yaron da ya ƙara zuwa ya jawo wani ɗan sanda za mu kama shi mu miƙa masu shi. Sai akwai wani yaro Awwal, abokin shi ne. A lokacin mahaifin na kusa, bai san mahaifin ya san abin da kenan. Sai ya ce mai, "Yallaɓai, ai yaron malam aka harba, ga nan yana zub da jini, muna son abin hawa a kai shi asibiti." Sai ce, to abin da za a yi, mu mun ɗauka ma halbin ba wani halbi ba ne ba. Muka ce ku je ku nemi kurkura. Suna komawa baya sai suka samu kurkura, sai suka ɗauke shi. A kayan su samu kurkura, sun je za su ɗaukai, duk lokacin da suka yi attempting za su ɗauka, sai kuma su biyo su. Sai ya ce man sai da suka yi attempting so uku suna son su ɗauki yaron nan su kai shi asibiti, amma me, 'yan sanda sun hana su. Sai daga baya da suka wuce suka samu dama suka ɗauka suka sa shi kurkura suka kai shi asibiti. Yaro ɗaya sake dawowa nan, ya koma gehe, ina tsaye da mahaifin, yake gaya mana cewa wane wane asibiti. Akwai wani nan lawai, kusan dama duk abin da zai faru nan unguwai, mu dai ne za mu tsaya mu ga abin in na kirki ne yadda zai ƙara kirki, irin mara kyau ne ya za a gyara shi. Na ce ya buga mashin mu je asibiti. Lokacin da muka je asibiti, ina shiga na iske mutum kusan biyar kwance. Dan ɗaya ma da aka shigo da shi ni ina wurin, yan uwan shi sun ɗauko shi raga-ragan daga cikin kurkura. Suna shigowa aka ba su gado, wai aka ba su stretcher ɗin nan suka ɗora shi. Shi wannan yaro akwai wani abokin su, abokin shi nan yake, yaro ne. Sai na gan shi tsaye wurin, shi ɗaya sai shi. Dama ina zuwa na ga an ɗaura ƙahon shi da roba, an ɗaura hannun shi da roba. Ni ba sai ya san, sai ya gaya mun ba, na san abin da ake ni, ya rasu. Yana ɗago kai ya duka kai yana kuka, sai ya gani ne sai ce ma, "Yallaɓai, an kashe Mudan." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi."
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan abu da ya faru, gaskiya ba mu ji daɗin shi ba tsakani da Allah. Ni ina wurin aiki aka kira ni aka ce man ga yara na can da an halbe mana su. Yara na ba su hita ba inda suke zuwa wallahi, iyaka su ƙofa gida, an kaga dogon tahiyar su ƙofa gida ce. Amma sai gashi an kira ni an ce man maza in hanzarto in taho, yara an halbe su. Ina zuwa sai dai asibiti na je na iske. Dan uwan ma wanda aka halbe shi tare shi har ya mutu, shi kau sai dai a hannu aka halbai. Wallahi ba mu ji daɗin wannan abun ba gaskiya. Saboda jami'an tsaro da aka ce cewa aka yi waɗanda suke tarzoma, kuma su ma waɗanda suka tada hankali. Amma ba innocent wanda ke zaune cikin gidansa a je har ana kwankwasa gidajen mutane ana cewa su buɗe, da ka buɗe a halbe ka a wuce ba. Gaskiya ba mu, yanzu nan saman nan gurin duk tear gas ne. Nan tsakar gida, kowane gida da ka gani ba, ƙofa gida suka dinga a'aje mana tear gas. Wallahi kau. Gaskiya ba mu ji daɗi ba, mu dai muna kira don girman Allah a gyara wannan abin. Shi jami'in tsaro da ake son shi ya kwantar da tarzoma ba ya tada ba. Amma wannan abin ya jawo tashin hankali da rasa rayuka na mutane.
To, abin da ya faru a wannan unguwa tamu ta Ƙofar Sauri, gaskiya abun alhini ne, abu ne wanda ba mu ji daɗin shi ba gaskiya. Wato, saboda dalilin da sa ne wannan magana a nan shine, kamar yadda mamanmu ta gama magana yanzu, shi jami'an tsaro an yi shi ne don ya kare haƙƙoƙin mutane da mutuncinsu. Amma muna zaune cikin unguwarmu, babu hawa babu sabka, sai muka ji jami'an tsaro suna ta halba tear gas da bindigogi cikin unguwarmu. Mai hita bakin hanya mu ga me ke faruwa, sai muka ga jami'an tsaro ne suka zo suna ta halba bindigu a cikin gidajenmu. Muka ta hidda tear gas, don gidajen nan namu akwai matan da suka ta somewa. Yawwa, to ya kamata a matsayinsa na ma'aikata su kula da aikinsu. Yawwa, mu ba abokan faɗansu ba ne ba. Yawwa, jami'an tsaro yana yin aiki ne saboda ya kiyaye haƙƙoƙin mutane da dukiyoyinsu. Duk da dai a matsayinmu na musulmai mun sani Allah subhanahu wataala yana cewa, "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Wato ku ji tsoron takulo fitinar da in ta tashi Ba za ta shafi iya mutanen da suka tsokane ta ba. To wannan abun ko alama ba mu da shakka yana da nasaba da wa'annan 'yan zanga-zanga da suka zo daga baya. To mun san kila wannan shine dalilin faruwar wannan abu, amma muna kira ga mahukunta, wannan dan uwa namu Aminu da aka ji mu rauni a hannu, muna kira ga mahukunta da hukumomi a shigo cikin lamarin nan a taimaka mu wannan yaran.